Mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Alhamis, 5 ga watan Disamba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa a ranar jiya ne ministan sufuri da gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya kai wata ziyara aiki a Doso, yana tare da Kanal Ibiro Ahmadu Basharu, babban jami'i a fadar shugaban kasa, bugu da kare kuma mamban majalisar koli ta CNSP. Dukkansu sun je Doson ne domin su ga inda aka kwana dangane da ayyukan ginin wata tashar samar da wutar lantarki don ƙarfafa maganar samar da wutar lantarki a cikin jihar ta Doso. Dangance da bayanan da aka ba su dai, dukkan waɗannan jami'an guda biyu, maye-mayan jami'an gwamnatin guda biyu, sun tabbatar da cewa ayyukan na tafiya yadda ya kamata, lamarin da ba shakka ya faranta ran Kanal Ibiron.
Dan de la République Abdurrahman Tchiani ya aiko mu ne mu zo mu kawo Mamman gaisuwar shi, goyon bayan shi bisan aikin da Mamman ya ɗauka ya ce za a yi, kuma ya zo ya fara yi, bai tsaya jiran wani abu ba. Yau da yawa sun zo sun ce muna ga su za su yin abu kaza, suna iya yin abu kaza, ba su yi ba. Mamman da ya zo ya ce za a yi, ya zo ya fara. Mu yanzu ba mu tsayawa jiran mutum ya tsaya yana balaye ya yi kaza, ya yi kaza. Mu na yi kaza ko gani na fara yi, shine abin da muke so. Wani zance can za ka yi, so nawa an ka ce mana za a yi ba a yi ba, shekara nawa da aka ce za a yi ba a yi ba. Yanzu mun sami wanda ya zaka ya ce ga abin da ya kamata a yi, an ce an yarda shi je shi, ya zaka ya fara yi. Firidan yana ƙarfafa mishi gwiwa bisan abin da yake nan gayi, kuma duk matsalar da yake iya samu ya zo ya gai ko ya gai a zo a kama mishi abin da aka iya kama mishi. Amma wannan aiki da ya kwara, insha Allah, bisan abin da ya yi, muna tare da shi, kuma sai mun ga an kai inda an kaso a kai bisan shi, insha Allah.
Mu dawo nan birni mai domin sanar da ku cewa daga nasu ɓangare shi ma ministan raya birane da gine-ginen gidaje Salisu Tsahiru Adamu ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarcen a ranar yau, inda ya kasance a wasu wurare inda ake gudanar da ayyukan gine-gine. Ta haka ne da farko ya kasance a ma'aikatar jihar Yamai mai kula da gine-ginen gidaje da kuma raya biranen. Ita dai wannan ma'aikata ana gina mata sabon ofis ne, kuma ministan ya je ya zagaya tare da tawagar da ke rufa masa baya, inda jami'ce dai suka nuna gamsuwarsu dangane da irin yadda ayyukan ke tafiya ya zuwa yanzu. Daga nan minista Salisu Tsahiru Adamu ya wuce a wurin nan inda ake ginin wasu gidaje 155 don ba ma'aikata su riƙa biya sannu a hankali a cikin farashi mai rahusa. Wannan na daga cikin manya-manyan ayyukan da gwamnatin ƙasar nan ta sa gaba domin taimakawa ga kyautata yanayin rayuwa na ma'aikata na gwamnati. Musamman gidaje ne ake ginawa domin a ba kowane ma'aikaci mai buƙata, kuma sannu a hankali ya riƙa zubawa har ya kai inda ya biya kuɗaɗen gidan da ko kuma gidajen da ya ɗauka. Mataki na uku na waɗannan ziyarce-ziyarce da Salisu Tsahiru Adamu ya yi ya kasance ne a makarantar koyon aikin jarida ESCOM, tsohuwar IFTIC kamar yadda aka sani a can baya. Can ɗin ma ministan ya je ne domin ya ga ci gaban da ake samu dangane da ayyukan ginin wasu azuzuwa, ko in ce ɗakunan ɗaukar karatu da ake yi a wannan makaranta. Nan ya zagaya ɗaya bayan ɗaya, an kuma tabbatar masa da cewa ayyukan sun kai kimanin kashi 80 a cikin 100, ma'ana ayyukan sun sha kashi sosai fiye da yadda ake zato, kamar yadda za ku ji ƙarin bayanin da Rabiu Adamu, ɗaya daga cikin manyan jami'an makarantar, ya yi wa abokan aikin 'yan jarida.
Wannan gine-gine sun kumshi kala biyu. Na harin akwai tsohin kilasoshi da za a sakewa, wanda ake cewa rehabilitation, su ne aka sake gina su. Za a cewa kamar class ne guda uku aka sake gina su, sai suka zama guda huɗu. Mun samu don class ta biyu, ta uku, ta huɗu wadda ke a sama, wadda ke ɗauka wajen mutum 220. Bayan shi kuma akwai sabin aji biyu da aka yi nan, shine wannan da ake cewa salle polyvalente. Su kuma guda biyu ne aka yi, kowace ta kumshi tana ɗauka 'yan ɗalibi guda 150, guda uku, su biyu aka yi. Kenan minista Bayan wannan ziyara da ya yi, kun dai gani gaban ku, mun sa ɗaliban namu sun tarbe shi da taken ƙasa, saboda muna cikin canji yanayi da muke ciki, sun tarbe shi da taken ƙasa. Don yanzu wannan salolin su dai ya ji daɗi da ya yi wannan. Bayan jawabin shi da ya yi a radio namu na Escom, ya ce dai masu aikin sun ce mashi ana bisa kashi 100 an kai kashi 80. Kenan abu ne wanda ya yaba da kyau, ya ji daɗin shi.
Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, ya jagoranci taron kwamitin kula da ci gaban jihar a ranar yau ɗin nan. Shi dai wannan taro ya yi nazari ne akan ire-iren ayyukan da ake yi a cikin jihar Damagaram don kyautata jin daɗin rayuwar jama'a talakawa, ya zamanto a fannin samar da ruwan sha ne, inganta kiwon lafiya, ilimi da dai sauransu. Ga ƙarin bayanin da wakiliyarmu Ya Atu Mamadu ta aiko muna daga can Damagaram ɗin.
Shi wannan zaman taron ya haɗa magabata na bariki da na gargajiya, ilahirin prefe, wakiltattun hukumomi da dama, kusoshin ma'aikata na jiha, wakilan jami'an tsaro, kana da wakilan ƙungiyoyi da dama. Bayan fatiya sai aka saurari jawabi na barka da zuwa daga bakin magatakarda na garin Damagaram, Malam Musa Aremi, wanda ya yi fatan a yi taro lahiya a ƙare lahiya. A cikin jawabin da ya yi, gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isufu Labo, ya bayyana cewa shi wannan zaman taron ya zo daidai da rukuni na farko cikin tsari na kyautata rayuwar al'umma domin ƙarfafa jagoranci na hakika, zaman lahiya da kwanciyar hankali, abin da yake buƙatar shawarar kowa da kowa. Colonel Isufu Labo ya ci gaba da cewa za a yi bitar shawarwari da aka tseda a taro na farko, bayyana sakamako na wucin gadi da damana da ta wuce, bannan ambaliyar ruwa da aka samu, bayani akan kuɗaɗe shiga da huta na komin daban-daban. Da sunan duka al'ummar jiha, gwamnan jihar Damagaram ya miƙa safifiyar godiyar shi zuwa ga shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a game da ƙoƙarin da suke yi don kyautata rayuwar al'ummar Nijar. Daga nashi waje, magatakarda na jiha Burai Muhammadu Musi ya yi mana ƙarin haske akan abubuwan da zaman taron zai tattauna.
Wannan taro taro ne da doka ta azamuna da ya kamata mu yi a kowace shekara. Shine muke ciki a yau. Da yarda Allah za mu yi nazari, za mu diba abubuwa da ya kamata mu yi ma jihar Zinder, kamar ɓangaren ruwa, ɓangaren likita, abubuwa da yawa da dama na rayuwa mutanen jihar Damagaram. Kashin kuɗi, kun san da akwai wanda ake gaya ma conseil regional. Yau conseil regional din babu shi, amma duk ayyukan da ya kamata yi an maida gouverneur. Kenan ya kamata mu gaya ma mutane wannan shekara abun da muka samu, kuma ayyuka da muka yi da su, kuma shekara mai zuwa menene muke shiri mu yi don mutane. Duk abun da muke yi yau muna so mu yi shi ne a cikin shawara.
Taron zai kwashe tsawon kwanaki guda 2 ana tattaunawa bisa kan batutuwan da za su kawo ci gaba a jihar Damagaram.
Har wa yau muna cikin jihar ta Damagaram, amma a fannin wasannin motsa jiki, domin sanar da ku cewa a ranar jiya Laraba an yi wani wasan ƙwallon kafa don sada zumunta da ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin jami'an tsaro masu kwantar da tarzoma da kuma ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Olympic. Usmailu Usman ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram Zandayar.
Wannan wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta da ya wannan ƙungiyoyi na jami'ai na 'yan sanda anti-emet wanda suke ɗauke da bakaken kaya da Olympic wanda take ɗauke da wararen kaya, an shirya shi ne domin kawo goyon baya ga hukumomi na wannan ƙasa tamu. A tsawon gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda a kullum gurin da suka sa 'yan ƙasa su zamanto tsintsiya maɗar minki guda, ya zamanto haɗin kai tsakanin al'umma da jami'an tsaro. A dalilin haka shugaban ƙungiyar ta matasa wanda aka yi da suna IGFA a Kabin Lamin ya mu ƙarin bayanin bisa kan dalilin shirya wannan wasa.
Makasudan shirya wanga wasa da muka yi, mukan yi shi lokaci zuwa lokaci kamar irin wannan. Mu haɗa 'yan gari da jami'an tsaro na polis wanda lokaci zuwa lokaci in kun san ko da yaushe tare ake da su, ko a balo ko a wani amma daban. To mu tsaya fannin ita balan shine muka shirya muka gaito su nisa da zumunta a nan cikin hilin ƙwallon ƙafa na Lawandi da Manzo.
An yi amfani da wannan dama Inda wannan ƙungiya ta matasa ta ba da lambobi na yabo wanda mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da sunan wannan ƙungiya ta matasa ya miƙa da hannun babban darakta na 'yan sanda na fuskar jihar Damagaram da babban kwamanda na anti-émeute, commissaire de police Ture Mokhtar, bisa kan irin ƙoƙari da suke kawo a kowane lokaci a ɓangaren matasa, musamman a ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa, inda aka ba da gala zuwa ga wakiltaccen hukuma na da'ira ta uku, kwamandan Hamidu, da sunan magabata na fuska wannan jiha ta Damagaram da halarci wannan hilin wasan ƙwallon ƙafa. Mu bayyana muku wannan wasa ya ka ƙarshe da ƙungiya ta Olympic ta samu galaba da ƙwallo 2-1 a gaban jami'ai na 'yan sanda anti émeute.
A yanzu kuma mu karkare shirin da raskunan da muke kawo muku lokaci zuwa lokaci dangane da ayyukan da jami'an tsaro sojoji ke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga rahoton da Usaini Agali ya haɗa mana dangane da wannan zance.
Jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na ci gaba da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu. A yammacin ƙasa dama ga kogin Isa a cikin jihar Tilaberi, runduna mai suna Operation Niyya na ci gaba da ayyukanta na kakkaɓo dukkanin wata maɓuya ta 'yan ta'adda domin kawo ƙarshen ta'addanci da kuma aikin ta'addanci. A wannan makon, runduna ta Operation Niyya ta samu nasara akan dukkan wani ɗan ta'adda ko kuma aikin ta'addanci. A cikin yankin Bodol, biyo bayan wani sahihin labari da aka samu, wata tawaga ta motoci ɗauke da abinci da ake kaiwa 'yan ta'adda. Take yanke jami'an tsaro sun taro waɗannan motocin, inda suka kashe 'yan ta'adda guda uku, kuma suka samu sako 40 ɗauke da dawa da waɗansu damma na haci da kuma wani babur. Dare na 29 zoke 30 ga watan Nuwamba, kimanin ƙarfe 12 na dare da minti 30, an samu wani mutum a kan keke, shi dai wannan mutumin an gan shi ne dab da ma'aikatar kantoma na Torodi. Da ganin runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da sintiri a wannan yankin, sai ya da kayan da yake ɗauke ya ara a na kare. Bincike ya tabbatar da cewa shi dai wannan mutumin yana ɗauke ne da nakiya wadda ke aiki da iskan gas da wasu kayayyakin da nakiyar ke aiki da su. Take yanke ƙwararrun jami'an tsaro na Génie Militaire suka gudanar da ayyukansu na tada wannan nakiyar, sannan kuma suka zagaye wannan wajen domin ba da tsaro ga al'umma da kuma ƙaddarorinsu. Hal ila yau dai wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukan kare al'umma da kuma ƙaddarorinsu ke gudanar da wannan aikin a yankin Banjo ta samu waɗansu 'yan ta'adda guda biyu akan icce. Su dai waɗannan 'yan ta'addan aikinsu shine haɗa wannan nakiya ta gargajiya, wanda kuma da ganin jami'an tsaro su ma a nasu ɓangare suka nemi arcewa. Take yanke jami'an tsaro suka buɗe musu wuta, sannan kuma suka samu kayan da suke ɗauke. An samu wasu kaya da a cikinsu ka akwai sharjar na waya tafi da gidanka Motorola da kuma na'urori daban-daban da suke amfani da su wajen haɗa ita wannan nakiyar. Bayan ayyukan da jami'an tsaro suka yi na kare al'umma da kuma ƙaddarorinsu, runduna ta Operation Niyya na tabbatar da cewa jami'an tsaro na ci gaba da ayyukansu na kakkaɓo 'yan ta'adda da kuma kawo ƙarshen ta'addanci a cikin wannan jihar, inda suke ci gaba da gudanar da ayyukansu na kariyar al'umma da kuma ƙaddarorinsu. Hal ila yau dai a cikin jihar ta Tilaberi, hauni ga kogin Isa, musamman batun tsaro, komi na tafiya salim alum, biyo bayan irin ayyukan da runduna mai suna Almahaou take nan tana yi na ganin cewa an kare al'umma da kuma ƙaddarorinsu da kuma ba da tsaro a cikin wannan yankin. A maraicen Litinin 2 ga watan Disamba, wata runduna da ke gudanar da ayyukan sintiri a cikin gundumar Filinge ta aza hannu akan wani wanda ake tunanin yana ɗaya daga cikin 'yan ta'adda ko kuma yana gudanar da ayyukan ta'addanci. Bincike ya nuna cewa bai da laifi, an sake shi, an ba shi damar ya je ya ayyukan shi na ci gaban wannan ƙasar. Runduna ta jami'an tsaro wacce ke gudanar da aikin rake al'umma da kuma kare al'umma akan hanyar nan mai tashi daga Mangaize ta tai Tilwa. Akan wannan hanyar an samu hatsarin wata mota, ita dai wannan mota ta faɗi ne da nisan kilomitar 18 da Tilwa. Faɗuwarta ta yi ɓanna biyo bayan irin lodin da aka mata da kuma matsalar injin da ke ga motar. Shi dai wannan hatsarin an samu mutum uku wanda suka jikkata, wanda kuma take yanke aka kai su a yankin Mangaize domin a kula da su. Wannan ke nuni da cewa jami'an tsaro suna gudanar da ayyukansu ba kakkautawa na ganin cewa an kama al'umma ɗauki, kare su da kuma ƙaddarorinsu da tabbatar da tsaro a cikin wannan jiha. A cikin jihar Damagaram, a yankin runduna mai lamba 3 take gudanar da ayyukanta na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A makon da ya gabata, runduna ta jami'an tsaro na gidan Duwan na yankin Damagaram sun aza hannu akan waɗansu 'yan sarande, inda aka samu fiye da lita 3,400 na isansi.
Aka kuma samu karton 87 na magunguna daban-daban. A gabacin ƙasa a cikin jihar Diffa, jami'an tsaro na gudanar da ayyukansu ba kakkautawa na kawo ƙarshen dukkan wani aiki na 'yan ta'adda, musamman na kama waɗanda ke kai musu kayan masarufi da dai sauransu. Wannan wani ƙalubale ne ga waɗannan 'yan ta'adda. A maraicen Talata 3 ga watan Disamban 2024, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sintiri a yankin Difa ta aza hannu akan waɗansu mutane guda biyu wanda aikinsu shine ɗaukar abinci ko kayan masarufi a kai ma mayaƙan Boko Haram. Su da mutane da jami'an tsaron suka kama, an samu motoci guda biyu tare da su, an samu kuɗi sefa miliyan 21 da jika 400 da jika 3 da dala 140, an kuma samu kuɗaɗen Chadi miliyan 12 da jika 600 da jika 13, sannan an samu naira miliyan 8 da dubu 457 da naira 50, sannan kuma an samu kayan gyaran motuna ko kuma babura da dama da motoci a tare da su. Ranar Litinin 2 ga watan Disamba, runduna da ke gudanar da ayyukan sintiri a cikin gundumar Gegime, rundunar tana zagaye ne a makiyaya ta yankin Kautan Barawu. A nan ta kama waɗansu mutane guda biyu wanda aikinsu shine kai ma mayaƙan Boko Haram abinci da kuma kayakin suke aiki da su. Hal ila yau dai, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sintiri da kuma kariyar al'umma kusa da kasuwar Bulamari ta samu waɗansu mutane guda biyar. Wannan mutanen an samu kuɗaɗe tare da su kusan naira miliyan 9. Haka zalika wannan kuɗaɗe ne waɗanda ake zubawa domin gudanar da ayyukan ta'addanci. Wannan dai aiki ne wanda jami'an tsaro ke yi wanda yana ƙara ƙarya lagon mayaƙan Boko Haram da ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin yankin na jihar Diffa. Jami'an tsaro na ci gaba da ayyukansu domin ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci da ma'yan ta'adda a cikin waɗannan yankuna. A yankin Yamai, a cikin aikinsu na kawo kariya ga wannan babban birnin da kuma kewayensa, jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukan Operation Incin Ƙasa na ci gaba da ayyukansu maras misaltuwa. A cikin ayyukansu, jami'an tsaro sun aza hannu akan wani wanda aikinsa shine fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda an samu kusan 'yan haɗiya 4,019. Haka zalika wannan take yanke an damƙa shi ga ma'aikatar ƙasa wacce ke gudanar da ayyukanta na ka aza hannu akan masu gudanar da ayyukan fataucin miyagun ƙwayoyi ake kira OCRTIS a taƙaice. A cikin wata unguwa ta birnin Yamai, jami'an tsaro sun kama wani wanda aikin shi ne kawo goyon bayansa ga 'yan ta'adda. Shi dai wannan mutumin babban aikin shi shine sayan babura ya ayyuka ma 'yan ta'adda domin su gudanar da ayyukansu na ta'addanci. Wannan tuni an miƙa shi ga hukumomi domin hukunci ya haushi. Wannan nasara da jami'an tsaro ke ta samu a dukkan ayyukansu na kare al'umma da ƙaddarorinsu, na yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, na yaƙi da waɗanda ke kai ma 'yan ta'adda kayan aiki, ke nuni da cewa jami'an tsaro suna ci gaba da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu Nijar. Ya ku 'yan ƙasar Nijar, jami'an tsaro na ƙasa na isar da godiyarsu ta musamman zuwa gare ku, dangance da goyon bayan da kuke kawa 100% da kiraye-kirayen da kuke yi domin sanar da su irin abubuwan da kuka gano da ba ku yarda da su ba. Jami'an tsaro suna isar da gaisuwarsu ta musamman zuwa gare ku. Haka zalika suna ƙara jaddada goyon bayan su zuwa gare ku. Tsanwan layi na buɗe ga kowa domin a yi kira a sanar da jami'an tsaro irin abubuwan da aka gano da ba a yarda da su ba. Zaman lafiya da kwanciyar hankali wajibin kowane ɗan ƙasa ne. Ɓangaren jami'an tsaro na sojoji, ku kiri lamba 40 40. Ɓangaren jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale, ku kiri lamba 40 00. Ɓangaren jami'an tsaro na 'yan sanda, ku kiri lamba 83 83.
To masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, to Bizu Abubakar zai zo muku da wani sabon shirin.